Honorable Alhassan Ado Doguwa ya karɓi takardar shaidar cin zaɓen ɗan majalisar da ke wakiltar Tudun Wada da Doguwa. Wata mata ta gurfanar da mijinta a kotu saboda ya ƙi kai ta Saudiyya. Gwamnatin Najeriya ta bayar da hutun Sallah ƙarama. A kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken rahoton. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Hukumar zaɓe ta Najeriya ta ba wa Alhassan Ado Doguwa shaidar sake cin zaɓe a matsayin ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Doguwa da Tudun Wada. A karo na biyar kenan da ɗan majalisar na tarayya ke samun nasarar zuwa majalisar wakilai daga Kano tun bayan dawowar Nijeriya mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Tun da farko dai an soke nasarar da ya samu bayan zaɓen 25 ga watan Fabrairu saboda jami'in sanar da sakamako, wato Farfesa Ibrahim Adamu Yakasai, ya ce tursasa masa aka yi ya sanar da cewa Alhassan Ado Doguwa ne ya lashe zaɓe. Sai dai jami'in sanar da sakamakon zaɓen cike gurbi na mazaɓar, Farfesa Sani Ibrahim, a ranar 15 ga watan Afrilu ya ayyana Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda ya yi nasara bayan wannan zaɓe. Wata mata mai shekara 45 mai suna Karima Nuhu a ranar Talata ta maka mijinta Musa Falalu a gaban wata kotun shari'ar Musulunci da ke Rigasa a jihar Kaduna bisa zargin ƙin kai ta ƙasar Saudiyya. Matar, wadda ke zaune a unguwar Rigasa, ta shaidawa kotun cewa ta yi aure da Falalu tsawon shekaru 4, amma abinci na tsawon wata 2 kaɗai ya ba ta tun bayan yin auren. Ya faɗa min cewa ya rasa aikinsa na direba, amma ya samu wani a Saudiyya, inda ya buƙace ni da na yi haƙuri, da kuma yin alƙawarin tafiya da ni can Saudiyya, inji matar. A yanzu ni ke ciyar da kaina, har ma na ara masa kuɗi domin ya samu ya biya kuɗin tafiyar, amma bayan samun abin da yake so sai ya sake ni, inji matar. Matar ta shaidawa kotu cewa Allah zai mata sakayya tsakaninta da mijin nata a gobe ƙiyama. Sai dai wanda ake tuhumar ya musanta zargin, inda ya shaidawa kotu cewa ya saki matar tasa. Alƙalin kotun, Malam Anas Khalifa, wanda ya tabbatar da rabuwar auren tsakanin ma'auratan, ya ce kotu za ta saurari ƙorafe-ƙorafen matar ne idan da a ce ta gansu. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana Juma'a 21 da Litinin 24 ga watan Afrilu a matsayin ranakun hutu a ƙasar don gudanar da shagulgulan bukukuwan Sallah ƙarama. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar, Ogbeni Rauf Aregbesola, ne ya bayyana hakan a madadin gwamnatin tarayya. Ministan ya kuma taya al'ummar Musulman ƙasar murnar kammala azumin watan Ramadana.
Minista Aregbesola ya yi kira ga duka al'ummar Musulmin ƙasar da su ci gaba da ayyukan alkhairin da suka koya a cikin watan na Ramadana. Ya ce, "Ina kira a gare ku da ku ci gaba da nuna wa juna halin dattako da soyayyar juna da haƙuri da juna da zaman lafiya da sadaukarwa da sauran kyawawan ayyuka kamar yadda Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallama ya koya mana." Ana sa ran gudanar da bikin ƙaramar sallah tsakanin ranar Juma'a da ranar Asabar a Nijeriya, yayin da ake dab da kammala azumin watan Ramadana. Tare da fatan Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna cikin wa'anda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ‘yantawa a cikin wannan wata na Ramadana da ya zo ƙarshe, amin. Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin albarkatun da suke cikin wannan wata na Ramadana. Allah Ubangiji ya sada mu da ɗimbin alkhairin da yake cikin wannan azumi. Sannan da tare da kuma fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. A namu ta dakata a nan, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.